Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da, kamar yadda kuka sani, wanda ya saba karɓar bakunci na mashahurai ko fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan mako komar mu ta yo kamu a fage na 'yan gwagwarmaya. Comrade Balarabe Shehu Leko, kamar yadda waɗansu daga cikin masu bibiya suka sani, shine darakta na cibiyar kare haƙƙin ɗan adam, wato Center for Human Rights and Community Development Service Initiative, HRCSI kenan a taƙaice. A karo guda senior member ne, wato babban wakili ko jakada daga cibiyar nan ta samar da mafita kan rikice-rikice tsakanin al'umma ta Najeriya, wato Institute for Crisis Resolution. Comrade Balarabe Shehu Leko, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Uwa Rano da al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya da duniya. Salamu alaikum warahmatullahi.
To, kamar yadda muka faɗa, shirin ya karɓi bakunci na masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, kuma daga jin irin matsayin da kake riƙe da shi, ko ba a faɗa ba an san dole kuna cikin masu ruwa da tsaki, musamman ta fuskar saitawa alƙibla ga al'umma da kuma su kansu ma masu mulkin. A batu na gwagwarmaya nake so mu fara kallon takaitaccen tarihinka. Wai menene takaitaccen tarihin Balarabe Shehu Leko ne a fage na gwagwarmaya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa Rano, kamar yadda ka gabatar da sunana, matsayina na Comrade Balarabe Shehu Leko. An haife ni a ƙaramar hukumar Gwale a mazaɓar Ɗandago, kuma na yi karatuna na primary school a Ɗandago Special Primary School. Daga nan na tafi Government Senior Secondary School Gwale. Daga nan na shige na tafi Kano State Polytechnic. Daga nan na sake dannawa na tafi Kano State College of Education Kumbotso. Daga nan na taho School of Legal Studies. Na yi a can, na yi NCE, can na yi diploma, can na yi NCE legal ma na sake zuwa na yi diploma a ɓangaren da ya shafi civil law. Sannan kuma na tafi Jami'ar Bayero, na je na karanta community development ƙarƙashin department na Adult Education and Community Development Service. Sannan ɗan uwa na, duk da haka an sha fama, an yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske iri daban-daban. Alhamdulillahi, abokan gwagwarmaya wasu suna raye, wasu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, wasu kuma suna kwance ba su da lafiya, amma mu har yanzu gashi nan muna fagen daga ana bugawa da mu. Kuma insha Allah za mu ci gaba da bugawa daga nan har zuwa zanin linkafani.
Allah ya amsa.
A ɗan uwa Rano, kamar yadda ka sani, shi gwagwarmaya ba ta rago ba ce, kuma haƙiƙanin gaskiya mun yi gwagwarmaya tun a matakin secondary school. Lokacin da muke secondary, wani abu ya taso wanda ina treasurer na Business Education Student Association. Muka tsaya muka jajirce tun a mataki na secondary school a makarantar Gwale Goba. Muka tafi KARD, muka yi reporting makarantar ga halin da ake ciki. Muka ce mu ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba, kuma dole aka ɗauki mataki. Tun daga nan gurin muka gane cewa lallai gwagwarmaya fa tana ba da maslaha. Daga nan muka tafi Kano State Polytechnic. A nan ban yi gwagwarmaya ta makaranta ba sai da na je Kano State College of Education Kumbotso, wanda a wannan gaba an yi gwagwarmaya matuƙa, domin akwai lokacin da muna biyan kuɗin makaranta, ina ga bai fice ₦2,500 ba. Aka zo aka ce kuɗi ya koma 7,000. Muka yi tsalle muka dire a matsayinmu na shugabannin wannan makaranta ɓangaren Student Union Government, SUG kenan. Muka ce ba zai yiwu ba, a matsayinmu na 'ya'yan talakawa da muke amfana da wannan College of Education, wanda kuma a lokacin nan kamar ita ce College of Education ta jiha wacce muke ganin 'ya'yan talakawan jihar Kano za su shiga wannan makaranta su samu sauƙi, su yi karatu cikin nishaɗi, kuma su yi karatu cikin rahusa da kwanciyar hankali.
Aka ce ya koma 7,000, muka ce ba mu yadda ba. Aka buga aka raya, aka ce mu a matsayinmu na shugabanni, har ta yi aka yi mana, aka ce za a yi mana ihsani a bamu na goro, muka ce ba ma bukata, ba haka ne ya kawo ba. In kuɗi muka zo nema, Kwari za mu tafi, ko kasuwar Kurmi ko Wambai ko Singa, mu je mu nemi kuɗi. Amma wannan zuwa muka yi muke karatu, kuma muka ga ya kamata, muna da sha'awar shiga, mu shiga cikin al'amuran al'umma kuma ɗalibai, domin ba da gudunmawa a wannan gaba. A ƙarshe aka ce to shikenan, ku je ku nemo waɗanda ba za su iya biyan wannan kuɗi ba. Muka ce to ai in aka ce ba zai mu nemo, duk 'ya'yan talakawa ne, amma da akwai 'ya'yan masu kuɗi a cikin makarantar ba su da yawa. Sai mu ci to kowa ya taho waje, saboda mu 23,000 da wani abu ne a lokacin ke karatu a makaranta. So da haka a ƙarshe dai dole muka tafi muka je gidan gwamna muka shigar da ƙorafi, kuma alhamdulillah mai girma gwamna a lokacin ya karɓe mu hannu biyu kuma ya saurare mu. Kuma a ƙarshe wannan ƙarin kuɗin makaranta da muka ce za a samu higher level na drop out, wato wayanda za su daina zuwa makaranta sakamakon ba za su iya affording wannan farashin ba. So da haka aka ce an rage, maimakon 7,000, aka ce returning student wanda kamar suna ciki already za su sake biyan kuɗi na gaba na shekarar gaba, aka ce an ƙara musu ₦1,000, wayanda, sorry, an ƙara musu 500, wayanda kuma za su shigo fresh, wanda sababbin ɗauka ne, su kuma aka ƙara musu ₦1,000. Duk da haka mu a lokacin ba mu yadda ba, amma dai haka aka yi ta rarrashin mu, cikin hukuncin Allah aka samu aka tafi a wannan gaba. Yanzu daga nan sai kuma cin zarafin ɗalibai da aka ta yi na in baki yadda ba a yi amfani da wannan damar a kada ke jarabawa. Wannan na yi rigima da su, a yi threatening life ɗina sosai. Kuma akwai zalunci da aka yi wa ɗalibai wanda makaranta ta ba da a yi producing ɗin exam card ba a yi ba. Ƙarshe shugabannin management na makaranta suka ce tunda mutum yana da ID card a matsayin ɗalibi, a ba shi dama ya je ya zauna jarabawa. Ƙarshe aka ce to shikenan, a je a basu, amma malamin ya ce ba zai basu su zauna ba saboda ba su da exam card, kuma ba laifinsu ba ne, makaranta ba ta producing ɗin wannan exam card ɗin a wannan lokacin ba. Saboda haka ƙarshe dai muka ce to wannan jarabawa fa ba za a yi ba, as far as mu muke shugabancin ɗalibai, domin mutumin da yake final year in ka bar shi ya je ya samu spill over wani, shikenan daga sannan ya samu drop out. Amma mai son ya ci gaba da karatu ne, daga nan karatu zai fita daga ransa, sannan ya shiga wani tsari na banza, ya joining wasu peer groups ko wani abokan banza su koya masa wata ɗabi'a ta banza. So a wani lokaci muka jajirce, dole aka tashi daga wannan jarabawa, ba a yi ta ba a ranar. Aka ƙwace course ɗin ma daga hannun malamin, kuma aka dakatar da shi saboda ya raina management. Aka ba wani malami, aka sake shirya jarabawa, sannan aka zo aka sake zama aka yi.
Wannan gwagwarmaya taka dai tun a fagen ɗalibta kake yin ta?
Tun a fagen ɗalibta aka yi ta.
To ta kawo ka fagen da'irar siyasa da masu mulki?
Am?
Ta kawo ka da'ira ta masu mulki da siyasa?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani ne, na yi sha'awar shiga siyasa ƙwarai da gaske, wanda a baya na yi takarar ɗan majalisar jiha ƙarƙashin inuwar jam'iyyar GPN wacce aka rushe ta ranar 26 ga watan biyu na 2020 na ga ko 2020, yes.
Shekarar 2020.
Shekarar 2020 aka rushe wannan jam'iyya wanda muka yi takara a wanda Abdulsalam Abdulkarim ya zauraye mata takarar gwamna a lokacin 2019. Ni na yi takarar ɗan majalisar jiha ƙaramar hukumar Gwale, kuma na yi forum chairman na 'yan takarar majalisar jiha na wannan jam'iyya na jihar Kano. Sannan bayan nan mun shiga kwamitoci na ainihin tafiyar siyasa ta gurare daban-daban, ta gidaje daban-daban, wanda ba sai na kira suna ba, da halin da ake ciki a yanzu gwagwarmaya muka sa a gaba. Duk wanda yake yin abin da yake na daidai za mu yaba masa, ko da ba mu fito fili mun ce well done ba, amma dai akalla mun san cewar yana yi, kuma za mu yi appreciating abin
To dama ta fagen da na tambaye kan kenan. Gwagwarmayar ku ta kawo ku irin wannan fagen na kalubalantar masu mulki da saita musu alƙibla?
To a baya, dan uwa, ranar kai shaida ne, mun yi program da kai Wanda mun yi challenging ɗin 'yan siyasa da suke taking advantage na youth, wato matasan 'yan uwanmu matasa, wanda za ka ga mutum, ko in ce kundin tafikar da tsarin mulkin aiki na gwamnati ya ce in mutum ya kai shekara 60 by age ya ajiye aiki, ko idan ya kai shekara 35 a service ya ajiye aiki. To su wayanda suke wannan shekarun sun yi 35 years a service, sun ajiye aiki kuma sun tsunduma cikin siyasa. Sannan kuma wasu sun kai shekara 60 a service by age, su ma sun zo sun ajiye aiki kuma sun dawo siyasa. So duk wani chances na youth, na matashi, an riga an yi mana blocking ɗinsa. So wannan ya sa muka fito muka dinga kalubalantar su, saboda an bar shi matashi ga ƙarfi a jikinsa, ga yunwa, ga jahilci, ga rashin aikin yi a jikinsa. So dole matashi ya bawa kansa Mafita.
mafita.
So gaskiyar magana, wannan mun shigo mun criticize ɗin waɗannan shugabanni, mun gaya musu wannan abu da suke yi ba daidai ba ne. Ya kamata matasa a ba su dama domin su ma su zo su gwada damammakinsu, domin in ka kalli shekarun baya, kamar shekara 20 baya, 30, za ga waɗanda suka yi shugabancin Najeriya shekara suna ko mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, lokacin da ya shugaban ƙasa a mulkin soja, shekara sana? Murtala Muhammad shekara nawa? So all this ya kamata mu riga consider ɗinsa, kuma a duba a ga abubuwan da suke lokacin da suke da ƙananan shekaru, a ga irin gudunmawar da suka bayar a al'umma da ƙasa gaba ɗaya.
Ai da kanka yanzu ka ce matasan sun gurɓace, kana tunanin akwai damar da in an ba su za su iya kuma kwatanta wani abu na kirki?
Matashi ai provoking ɗinsa aka yi, kuma in har shugabannin da gaske suke, sun san matasan da suke sun cancanta kuma za su iya zuwa su yi abin da ya dace. An san mutanen da ya kamata a ɗauko, domin ka ko ɗanka ne, yau da gobe kana dukansa, kana dukansa, kana dukansa, ba so kake ya shiryu ba. Tun yaro yana ƙarami za ka dinga nuna masa ya ji tsoron Allah, duk abin da yake Allah yana kallonsa, in kai baka nan Allah yana nan.
Ice tun yana ɗanye.
Ice tun yana ɗanye yake. Amma yanzu da yawa mutane nuna suke a ji tsoron su, shi yasa yaran ba sa jin tsoron kowa. Amma an ce musu ji tsoron Allah yana kallon su, mu abin da aka ringa gaya mana muna yara shi da duk inda kake fa Allah yana kallon ka, ko ka shiga ina ne ka rufe ƙofa, to Allah yana kallon ka. So ko abin da yake ranmu shine duk abin da muke yi, ko a ina muke, Allah yana kallon mu. Shi yasa baka same mu a ɓangaren, duk da Allah shi yake karewa, ba mu tsaya muna shaye-shaye ko daba ko sace-sace ko abubuwan da ba su dace ba.
Gwagwarmayar nan da kuka sa a gaba, idan mun kalli salanta da kuma yadda ta samo asali da yadda kuma tafiya ta tafiya ake haɗe ire-iren ku 'yan ƙungiyoyin gwagwarmaya da kuke fafutuka don kare haƙƙin ɗan adam da saita alƙiblar masu mulki. A baya duk da kai wannan gwagwarmayar da kuke ƙalubalantar su shugabanni, ba a same ku a cikin irin wannan tsari da za a ce kuma kun biya rima kun sha kiɗa ba?
To alhamdulillah, a wannan gaba muna so mu yi Allah subhanahu wataala godiya. Babu wani ɗan siyasa ko wani jami'in gwamnati da zai ce yau ya taɓa ganin wannan fuskar mun je mun tsuguna a ƙofar gidansa ko ƙofar ofis ɗinsa mun ce mun zo neman alfarma. Ba ma yi kuma ba za mu yi ba. Abin da muke so, in ka yi daidai za mu iya zuwa ma ba tare da ka sani ba mu shiga kafafen yaɗa labarai mu yaba maka. In kai baka daidai ba, za mu zo mu criticize ɗinka, domin gwamnati ce, kuma dole in ba a dawa ko ba a yin zungurar abin nan da sanda ba da za ka gane kuskuren. So in an zo komai mutum ya daidai ne, shikenan, an yi shiru an ƙyale shi. Abu da yasa wani sa'ilin ba mu cika son yin maganganu ba, saboda siyasa ta yi yawa, kuma especially siyasar jihar Kano, wata irin siyasa ake yi wacce gaskiyar magana akwai buƙatar a samar da wani yanayi wanda za a samu daidaito na wajen mutunta juna. Ko da a ce akwai bambancin ra'ayi, to bai kamata a dinga taɓa muhibba ko wani personality na mutum ba saboda bambancin siyasa. An yarda a adawa siyasa, yauwa, mu lokaci kaza mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, ko kuma ba ku yi kaza ba, ba ku yi kaza ba, ba ku yi kaza ba. Kaga wanda bai yi ba, in a lokacin yana kai ne, to an tunatar da shi sai ya yi abin da ya kamata yi. Amma ba a zo ana taɓa iyali ko 'ya'ya ko dangi ko nasaba ba. Wannan a dokokin ƙasa, constitution, akwai violation na fundamental human right.
To amma dai ka su kauce daga tambayar da ne maka.
To, ina jin ka.
Gwagwarmayar da kuka yi, ba a sami yanayin da kuma kuka biya rima kuka sha kiɗa ba a fagen gwagwarmaya, a kira ku masu mulki su ce kawai ku ja baki ku shiru?
To ai shi da na gaya maka, inda akwai wanda ya taɓa kiran mu ya ba mu kuɗi ya ce mu ja baki mu shiru, ya zo ya faɗa. Babu ne. Inda akwai, a zo a faɗa.
To amma na san kana sanar da cewar ƙungiyoyi irin ku da yawa kuma ana yawan jansa a irin wannan yanayin, kuma a ɗinke musu, a kulle bakinsu daga irin abubuwan da suke yi na fafutuka.
Da yawa dama ba da gaske suke ba, kuma abin ba su faro su from the grassroots ba. Mu tsarin mu mun faro shi ne tun daga ƙasa. Mu ba wai takaman mu ko dogaran mu ko zuciyar mu ta lara cewa lallai sai mun samu manyan kuɗaɗe, mun gina manyan gidaje, mun hau zindima zindiman motoci, ba shi ne damuwar mu ba. As far as al'umma za su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, a wayar musu da kai, kai mai aikata laifi karka aikata laifin, ballantana a hukunta ka, domin da yawa mutane sukan aikata laifuffuka ba tare da sun san laifi ba ne. Kuma shi sanin rashin sanin doka ba uzuri ba ne. Dole duk wanda ya aikata doka a yi masa hukunci, sai dai kotu gidan adalci ne, takan iya dubawa ta ce a wane bai taɓa yin laifi ba, yanzu ya laifi ya zo gaban kotu, to za a yi masa afuwa, a yi masa sassauci.
Hukuncin da za a yi
A yi masa hukunci mai sauƙi yanda gobe shi ma zai san an masa adalci, kuma zai kiyaye wajen aikata wannan laifin ko mai kama da haka.
To me yasa in haka ne aka samu yanayin da ƙungiyoyi irin na gwagwarmayar ƙarshe suke komawa irin wancan layi?
Dan waran, kamar yadda na gaya maka, da yawa akwai ƙungiyoyi wayanda suke fitowa, in ka kalli constitution ɗinsu, wato jadawalin tafikar da mulkin ƙungiyar ko tsare-tsaren jadawalin mulkin, sorry, me zake so in ce ne?
Kundin tafiyar da
Kundin tafikar da ƙungiyar. In ka kalla za ka ga kamar yadda ake a Najeriya ne. Ga constitution ɗin Najeriya, tun daga supremacy of the constitution wanda daga chapter 1, 2, 3, 4 zuwa abin da ya yi sama, ga abin da constitution ya ce. Amma wasu halin sai a ajiye constitution ɗin a gefe, sai a ɗauko wani ra'ayi da son zuciya kawai a sa a gaba, shi ake. To is the same thing abin da su wasu ƙungiyoyin suke kallo, abin da ake a ƙasa, abin da shugabanni suke yi, su ma sai su ɗauki irin nasa son zuciya su yi, duk da dai su ƙungiya ce mai zaman kanta, su suka sa kansu za su yi.
To ta yaya kake tsammanin yanzu 'yan ƙungiyoyi na gwagwarmaya irin ku za su iya jan ra'ayin al'umma, tun da gashi kaso mafi rinjayensu sun faɗa cikin wancan yanayi na tsoma hannayensu cikin datti? Akwai hanyoyin da talaka zai iya gane cewar ga nagari a cikin ku?
Mu a jihar Kano yanzu mun yi forum na ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Kano. Ina ga muna da su ba su fi guda 10 ba, wayanda muna nan mun tabbatar da su, kuma muna da jadawalinsu, kuma sannan mun tabbatar da cewa wayanda duk suke wannan aiki ba bara gurbu ba ne. Sannan mun lashe takobin duk wanda muka kama da wani abu wanda yake saɓanin abin da yake cikin tafikar da wannan tsari na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Maimakon kai a matsayinka na mai kare haƙƙin ɗan adam mu same ka kana cin zarafin ɗan adam, ko kuma kana take haƙƙinsu, ko kana cin haƙƙinsu, to fa ba wai sai mun jira jami'an tsaro sun zo sun kama mutum ba, mu da kanmu za mu kama mutum mu kai shi gaban hukuma domin a yi masa hukunci. Domin ba zai yiwu a ce wake ɗaya ya ɓata gari ba. Akwai ƙungiyoyi da yawa da suke zuwa, wasu ma ba za ka ga ofis ɗinsu ba, amma za su zo su dinga rajin su human right ne, su suna da kare haƙƙin ɗan adam, su suke yin kaza, su suke yin kaza. Wasu ma mun samu labari suna can suna charge and bail.
Me kenan?
Ka je, mutum ya je kotu ya karɓi belin mutum, a bashi kuɗi ya tsaya masa, in ya gudu ya zo a kama shi. Kuma mun yi bincike, da yawansu ma ba mu san ofisoshinsu ba, wanda muka ba da shawarar cewa duk sanda aka samu irin wannan a dinga kama su.
Shi yasa na ce, ta yaya kake tsammanin al'umma za su tantance nagari daga cikin ku?
Shine nake gaya maka, in har al'umma suna da ƙorafi, su zo ofis ɗin da yake da ofis. Ga location, misali ofis ɗinmu yana Gadon Ƙaya.
Number 64 Shai Plaza. Idan ka zo ofis mu, za ka ce ga ƙorafin da kake da shi, kana so, tunda civil cases yawanci muke attending, ba criminal cases ba. Ina da allegation ko ina da complaint a kan wani, ina son ku civil society ku shiga tsakanina da wani. Za mu ce rubuta formal complaint ɗinka.
Wannan fa bayanin da kake bayarwa har yau dai ba ansa ce kan tambayar da ne ba, kwamar. Ƙungiyoyi irin na gwagwarmaya da kuke saita alƙibla ga masu mulki da tabbatar da cewa an yi daidai, kuna da yawa yanzu kamar yadda ka faɗa, ga kuma waɗanda suka luɓo kura da fatar akuya gurbatattu suke shigowa cikin tsarin. Al'umma ta yaya za su iya gane cewar waɗannan su ne na ƙwarai, abin da za su faɗa shi za mu saurara idan an zo gaɓar abin da ya shafi ci gaban ƙasa da nema kansu makoma?
Dan uwa Rano, shine na gaya maka, na ce a Kano mun yi forum na ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, kuma mun yi screening wayannan ƙungiyoyi da muka tsamo wajen guda 10. Ban ce wane da wane da wane da wane ba, zan iya kawo su da ka ba, amma suna nan, wanda mun yi taro ranar 10 ga watan Disamba, mun yi International Human Rights Day, wanda mun fito mun faɗi ci gaban da aka samu da kuma akasin da aka sassamu, domin if there is success, there must be a failure, dole ne a samu. So muka tantance kuma muka gano cewar waɗannan ƙungiyoyi da muka haɗa a waje guda ɗin nan, muna da yaƙinin cewar su ne ƙungiyoyin da muka gamsu muka yadda a matsayinmu na forum na ƙungiyoyin human rights, shine duk wanda yake da ƙorafi ya je gurinsu. A matsayina na treasurer na jihar Kano na wannan ƙungiyoyi, duk wanda yake da ƙorafi da wani ofis na human rights a Kano ko a arewacin Najeriya, to mu zai zo ya kawo ƙorafi. Kuma in kana da ƙorafi, don kaga yanzu kai ɗan uwa so kake ka ce suwaye ba su da kyau a cikin mu, suwaye masu kyau, ko ba kake so ka ce ba?
Don mutane su tantance ba.
To ai shi ɗan adam, kowane mutum yana iya aikata laifi, amma wa'annan mutanen da muka tantance muka ce ga su nan guda kaza, in ka samu matsala da su, ragowar mu a matsayin ba mu san su ba, ba sa cikin mu. Amma in kana da ƙorafi, tafi kan wayannan mutane guda 10 da muka lissafa maka misali.
Wace rawa kuke takawa ta fuskar jawo masu mulki linzami don talakawa su yadda cewa idan su kuke?
Alhamdulillahi, akwai matsaloli da yawa da suke faruwa wanda za mu fito kuma za mu daga kara, wanda kullum abin da muke faɗa shine zanga-zanga da tashin hankali da fashe-fashe da kone-kone ba su suke ba da maslaha ba. Ina fata an fahimce ni.
Na'am.
Wannan matsalolin da suke faruwa a cikin al'umma, ita kanta gwamnatin akwai karatun da take iya ji, akwai karatun da ba ta saurara. Akwai abin da ake cewa justice, equity and equality. Dan uwa na, muna nan muna shirye-shirye, especially ni in particular a matsayina na ɗan jihar Kano, zan buga gwamnatin da take yanzu da kuma wacce za ta zo nan gaba ƙara kotu cewar kada a ƙare mana gada a jihar Kano. Ba ma so, ba ma buƙata.
To me yasa?
Abin da muke so da kuma abin da muke buƙata a jihar Kano suna da yawa. Akwai public hearing da ya kamata a dinga yi, a saurari al'umma, a ji meye suke da buƙata. Ba kawai in ka zauna ka ga kai balancing, dan uwa Rano, ka ce kawai kai so kake ka je ka keta can wajen kai abu kaza, amma me al'umma gurin suke da buƙata? Akwai guraren da
Amma wannan sai an dangana har da kotu? Ba ga majalisar dokoki ba, ita take sa halewa gwamnoni suke yin waɗannan ayyuka. Me yasa ba za ku ku gurin su ba?
Dan uwa Rano, Dan uwa Rano, mun fi gamsuwa da mu je gaban kotu, domin nan ne za a yi mana adalci.
Zauren majalisa lokacin da suke gyara akan kasafi, me yasa ba kwa shiga ku faɗi cewar ga matsayin ku, ga abin da kuke buƙata?
Mu mun san ma an yi.
Ba sa shelantawa ne lokacin da za su yi din?
To shi da ni ba ban sani ba wallahi. Akwai abubuwan da ya kamata a yi a jihar Kano in muka zauna da kai, wanda za su kawo Kano arziki da ci gaba.
Dan uwa Rano, nan gurin awa 10 ma ba za ta ishe mu mu exhausted ɗin abubuwan da muke so.
Zan dawo maka da wannan tambayar to akan jihar Kano din zuwa ƙarshen shirin namu. Amma yanzu mu kalli to al'amuran da suka shafi mulki a matakin ƙasa. Jam'iyyar APC ita ce take mulki shekaru 8 baya, shugaba Muhammadu Buhari ya kammala, yanzu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ya ci kusan shekara 2. Yanayin salon mulkin su da kuma makomar al'umma, menene awunku da kuma haska makoma ga su jama'a da suke yin zaɓe? Akwai haske game da gobenmu?
To alhamdulillahi, dan uwa Rano, kullum ina faɗa, yanzu ba zan ƙara faɗa. Domin ɗan Najeriya ne ni, ɗan jihar Kano ne ni, kuma ina nazarce-nazarce na abubuwan da suke ta faruwa a cikin tarayyar Najeriya. Dan uwa Rano, abu na farko wanda har yanzu mutane ba kowa ya gano shi ba shine akwai gap tsakanin masu mulki da talaka. Dole sai an yi bridging wannan gap ɗin.
Akwai gibi?
Eh.
Wani irin gibi ne wannan?
Alhamdulillah. Shi talaka kullum ya ƙi yadda da mai mulki. Shi mai mulki kullum ya ƙi yadda da talaka. Dalili kuwa, idan ka kalli yadda ake tafiya a mulkin ƙasar nan, kullum talaka gani yake shugabanni ba sa kyautata masa, ba su masa adalci. In ka ga mutum ya ce an kyautata masa, an masa adalci, to shi kaɗai abin ya shafa. Idan shi ya samu, to duk wanda ma bai samu ba, shi ba abin da ya shafe shi. Wata rayuwa ake yi wacce, I'm sorry to say, kamar rayuwar dabbobi.
Tsakanin 'yan Najeriya da masu mulki?
Yes. Ya kamata mu kalli wannan abin da idon basira. We are all human being. Kowa yana iya yin kuskure, shugaban ƙasa yana iya yin kuskure. Ba APC na zo in kare a nan gurin ba, ba PDP ba, ba NNPP ba, dukkaninsu jam'iyyu ne kuma dukkaninsu abu ɗaya ne. Yau in wannan ya ga dama sai ya tsalle ya koma can, gobe wancan ya ga dama ya tsalle ya koma nan, amma ina matsalar take?
A ina take?
A matsalar tana da tsakanin talaka da su masu mulki, amma su clique ne ai, suna tare. Ka taba jin suna tashin hankali a tsakaninsu? Amma yau a gidanku idan kana Kwankwasiya, bari in kira suna, wancan yana APC, to dan APC sai ya dinga jin haushin kana Kwankwasiya. In kuma wannan Kwankwasiya yake, wancan yana PDP, sai ya dinga jin haushinsa, me yasa ba zai bi shi a Kwankwasiya su tafi tare? Wanda wannan yanci ne na ɗan adam aka baka, right to association, right to take part in the government, right to be self-reliance. Dokokin ƙasa ne, dokokin Najeriya, ba ni na zauna na rubuta su ba. Shi aka ce kowa yana da yancin ya walwalarsa, ya tafi inda yake so, ya yi mu'amalarsa, ya zaɓi aikin da yake so.
Wanne gibi ne?
Na?
Wanne gibi ne tsakanin masu mulki da talaka?
Gibin shine adalci.
Ta yaya za a cike shi?
Alhamdulillah. Na fara gaya maka guda ɗaya a matsayin ɗan jihar Kano, yanzu sai wani ya ce na yi masa laifi. Don na ce ba ma son a ci gaba da yin gada. Mai girma gwamna Kwankwaso ya yi gada ya tafi. Mai girma Ganduje ya zo ya yi gada ya tafi. Mai girma Abba Kabir Yusuf ya zo ya yi gada. Shi ma in ya tafi, gobe wani ma zai zo ya ce zai gada a jihar Kano. Kuma wannan gadojin, ina tabbatar maka da cewar in dai ba a samu an yi abin da ya dace ba, nan gaba za su haifar mana da ambaliya.
Gadar?
Saboda ba hanyoyin ruwa.
A gadojin da ake ba a yi musu hanyoyin ruwa?
Gadar Sabon Titi ta Ɗorayi wacce za ta kai ka Madobi. Duk ran da damuna ta zo cika take makil da ruwa. Mutum nawa ta ci?
Ba gara ku ce a inganta su a riƙa samar da magudanan ruwan ba?
To me amfanin gadas?
Ba sa inganta gari da kuma samar da yanayi mai kyau da yake jan hankalin masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare?
Abin da zai kawo zuba jari daga ƙasashen waje ba wani abu bane, abu ne guda ɗaya, biyu, uku: samar da tsaro ingantacce, samar da wutar lantarki, sannan waɗannan matasan a saita musu hankalinsu. Yes, kullum na faɗa shi ne, ba wai matasan nan kullum za mu shiga wani abin daban, a yi su laifi, a kama su, a prosecuting nasu, a je a kai su gidan yari. Nawa suke ci? Billions of naira ake ci. A jihar Kano muna da correctional centers guda 11 zuwa 12, har da wanda mai girma shugaban ƙasa ya gina a Janguza.
Gidan ajiya da gyaran hali.
Gidan ajiya da gyaran hali. Ka je ka duba ga inmate nawa ne, ka buga lissafin abin da suke ci kullum, billions of naira ne. A Najeriya muna da guda 220 da wani abu. Me yasa? A wannan gaba ma na so ba gwamnati tarayya shawara da gwamnatocin jihohi. Maimakon mutum ya ci bashi an kai shi a tsare shi, a ajiye shi ya dinga cinye mana kuɗi, gwara a ɗauke shi yadda mutane suke biyan kuɗi da kansu su tafi ƙasashen waje aikatau. To a kai mutum can, yana zuwa dama za a karɓa fasfot ɗinsa, a kai shi kamfani ya dinga aiki. In ya gama tara kuɗin mutane, in ya ga dama ya zauna, in ya ga dama ya tafi ya dawo gida. Amma ba daidai ba ne a dinga ajiye mutane da mutum ya je kotu sai a ce a kai shi gidan yari. Akwai mutanen da minor cases ne za a kai su gaban shari'a, abinda suke buƙata a yi coaching ɗinsu. Me yasa suke aikin nan? Wani kawai depression ne yake sa shi, wani ma bai san laifi ba ne. Ka sa shi ya wanke toilet, ya wanke kasuwa, ya share kasuwa, ya share masallaci. Don Allah ya taimako, shine hukuncinsa. So shi kansa kayi saving nasa, bai ya shiga wani institute ya zai kwaikwayo wani abu da bai san shi ba da. Kuma da wanda ya satar siminti, da wanda ya yi fashi da makami, da wanda ya yi kidnapping, dukansu ka haɗa su guri ɗaya kuma ka ce ana so a haifar da ɗa mai idanu. Najeriya nan tamu ce fa, ba mu da ƙasar da ta fice Najeriya, Alhaji. Dole ne mu tsaya mu ga mun gyara ƙasar nan. Kuma duk wanda yake cewa Najeriya ba za ta gyaru ba, I'm sorry sa. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Najeriya sai ta gyaru. Kuma da ranmu da lafiyar mu za a gyara ƙasar nan.
Ta ina?
Ta hanyoyi da yawa.
Yanzu ai na tambaye ka baka kuma bayar da ansa ba. Akwai haske
Hanyar shine na gaya maka, shine a samar da adalci. Sannan shugabanninmu, duk wanda muka zaɓa ya tafi bai yi abin da ya dace ba, mu dawo da shi. Constitutional right ne.
Amma an taɓa samun wannan dama?
Me yasa ba za mu yi ba? Me yasa ba za mu yi ba?
Ta ai ba a taɓa gwada irin hakan ba a Najeriya.
To me yasa?
To shi
Mun ɗauko, akwai 'yan majalisu da muka ga ya kamata mu yi musu kiranye, mun ɗauko tsarin mun taho.
To tunda ba a taɓa gwadawa ba, ta yaya kake tsammanin yanzu zai ci nasara?
Za a yi. Za a yi. 'Yan majalisunmu da suka tafi, idan mai girma shugaban ƙasa yana yin abin da bai dace ba, muna da 'yan majalisa a jihar Kano guda 24, duka 'yan jam'iyyar NNPP ne, kuma gwamnatin Kano ba ta APC ba ce. So ya kamata su haɗa kai su ce abin da ake wa jihar Kano ba daidai ba ne. Ba NNPP nake yi ba, amma an taɓa gwamnatin jihar Kano, an mata abubuwa da yawa wanda har abin ya min ciwo ne posting na ce ina sanatoci guda uku, ko in ce guda biyu na NNPP, ina 'yan majalisar tarayya su guda 24 ko guda nawa ne, akwai na APC ai. Ya kamata ku fito ku yi wani abu a gwamnatin tarayya, ko waɗanda aka zaɓa suka tafi ba za su iya komai ba ne.
To ka ji a jikinka za su iya yin wani abu ne?
Ya kamata su yi wani abu.
A'a, a yadda suke tafiyar da sha'ani na wakilcin jama'a, kana ji a jikinka cewa suna yin wani abu ne?
Yanzu ba su yi ba, amma muna sa ran da yardar Allah, ai mumini ba a saransa a rami sau biyu. Za mu ɗauko gabaran da za mu yi amfani da basirar da Allah ya bamu da ƙwaƙwalwarmu, za mu yi amfani da jikinmu, Za mu yi amfani da ilimin da Allah ya bamu. Za kuma mu zauna da 'yan uwanmu matasa da 'yan uwanmu almajirai masu son kishin jihar Kano, da waɗanda suke cikin gida da waɗanda suke waje. Za mu fito da tsare-tsare da za a zo a zauna a tafiyar da za a kawo canjin da zai kawo mutanen da suka cancanta su tafi Abuja su je su. Wani, I'm sorry to say, ina faɗa a baya, akwai ma'aikatar wayar da kan al'umma. Gwamnatin tarayya ya kamata a ce wannan ma'aikata an ba ta kayan aiki, tana ci gaba da wayar da kan mutane. Ba ni na ta yi shiru, ba na jin motsinta.
Ta wannan ɓangaren kawai gwamnatin ta gaza?
Akwai abubuwa da yawa. Yanzu nan so nake in tafi Abuja, amma tararrabi nake. Duk da alhamdulillah an ce security yana inganta, ko wani almajiri ya dawo daga Abuja yake ce min, alhamdulillah, hanya ta yi kyau. Haka muke so. Issue ɗin security ba siyasa ba ce. Issue ɗin security is very sensitive abu.
Ina makomar Arewa a ƙarƙashin mulkin da ake yi?
Makomar Arewa, da yardar Allah, ina so in yaba mai girma shugaban ƙasa a wannan gabar. Kuɗin ƙananan hukumomi da aka ce za a danka musu a hannunsu, kuma a roƙi gwamnoni, na ji shugaban ƙasa yana roƙon gwamnoni da su bar su su yi ayyukansu. Wannan abin zai kawar da talauci a arewa fiye da kaso 35 zuwa 40 na halin da al'umma suke ciki a yau. Sannan wannan harka ta noma, muna da ƙasar noma a arewa. Abinci mu muke ciyar da kudancin Najeriya. So ya kamata a ce wannan channel channel ɗin da muka ce a yi, muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, ya zo a yashe dama-daman nan da aka ce za a yashe, a yi channel, a ci gaba da noman rani domin abinci ya yawaita, al'umma su samu sauƙin abinci a jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
Baka cikin waɗanda suke ganin baikin gwamnatin tarayya kenan cewar ta mayar da arewacin Najeriya saniyar ware, kawai kudancin Najeriya ake ci gaba da ingantawa, sai ma zargi na maƙarƙashiya da ake ƙoƙarin ƙullowa arewa a ƙara durƙusar da ita?
To ai dama shi ta bakin Naja'atu Bala Muhammad ta ce shugaban ƙasa ta tambaye shi me zai wa arewa, ya ce shi dai ba zai ce kuma ba tukunna sai ya hau ya ga me yake going on. Saboda haka ni ba na ganin wata damuwa a nan, tunda shugaban ƙasa yanzu misali.
A tambayi shugaban ƙasa cewar me yake da shi ga arewa, ce ba komai, a ce ba damuwa?
A yanzu misali da ya hau, na ji Rarara ya magana, ya ce ai da ya hau bai ce zai dawo da kuɗin ƙananan hukumomi ba, ya ce dai dole zai cire fuel subsidy. Wannan no matter how long you protest zai cire, kuma ya cire. Haka ba gwamnatin Kano ce ta ce in ta ci za ta yi rusau, kuma ta hau ta yi. Ai yanzu kaga ba za mu ce a Kano ba wani abin alheri da aka kawo ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shi shugaban ƙasa da ya ce
Abin da yasa nake gaya maka wannan ba fagen siyasa muka shigo ba ne.
Amma fagen makomar ƙasa ake duba.
Makomar ƙasa dama bai ce zai mana komai ba.
Saboda haka
Kuma a haka 'yan arewa suka ɗauke shi suka zaɓe shi.
Saboda haka babu abin damuwa a nan.
Ba haka aka zaɓe shi ba? Yanzu Buhari da ya ce zai wa arewa kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ya yi. Ɗan warano.
Shi yasa na ce ba ku da damuwa akan hakan.
Yanzu tirsasa shi za mu yi kenan.
Nan kake cewa za ku iya tarsasawa har ku canja wakilai.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai lokacin zaɓe ya zo za mu canja.
Kiran yadda ka faɗa ɗazu ba da gaske kake ba.
Wancan aikin ba namu ba ne, na 'yan majalisar da muka tura ne. Ai baka gane zance na da ne ba ne. 'Yan majalisar mu da muka tura su 360 na Najeriya gaba ɗaya da sanatocinmu 109, su ya kamata su tsaya su yi abin da ya dace a can fadar shugaban ƙasa, su cire shi ko su bar shi.
To amma su waye za su gaya musu su yi hakan din?
Mu muna nan ƙasa muna gaya musu. In mun tura musu, mun gaya musu, mun sanar da su, in ba su yi ba, gobe za su dawo neman bukata a wurin mu, mu ce ba mu yadda ba, ba ku cancanta mu ci gaba da sa ku a gaba a matsayin wakilai ba.
Ina ka ajiye yadda kuɗin kuma yake tasiri wajen canja alƙiblar su kansu masu zaɓe?
Alhaji, wannan tsarin ba zai yi ba wannan karan.
Amfani da kuɗin?
Ina gaya maka, za a karɓi kuɗin, za a ci, kuma ba za a yi abin da ake cewa ba. In dai ba a gyara ba, as far as ba za a gyara ba, to al'umma za su ci kuɗin kuma ba za su yi ba. Ai Allah shi, inna Allah ɗayyiba la yaqbalu illa ɗayyiba, ko? Eh, saboda haka shi Allah da kake kallonsa, lokacin da aka ce an kafa gwamnatin Jonathan, an zo za a waye taɓa tunanin Jonathan ba zai wuce ba? Amma da Allah ya tashi, shi ne ya ce shi yake ba da mulki ga wanda ya so a san da ya ga dama, kuma ya karɓa gwamnatin daga hannun wanda suke da sojoji da 'yan sanda da komai. Jonathan da kansa ya kira Buhari ya masa congratulation, ya ci zaɓe. Buhari ya zo ATS. In Allah ya ga dama, in dai har Bola Tinubu shine matsalar Najeriya, sai Allah ya shiga cikin faɗa, sai ya karɓar mana.
Kun naɗe hannaye ɗin kuna ganin kamar ba abin da ke faruwa?
Na gaya maka, wannan rigimar fa yanzu babu abin da ba mu yaudari kanmu ba. Bola Tinubu shugaban ƙasa ne, babu wanda ya isa ya ce yanzu Bola Tinubu ba shi ne shugaban ƙasa ba a Najeriya. Kuma babu wanda ya isa ya cire shi, 'yan majalisa su suke da ƙuri'a ta impeachment. Amma mu wannan recall, 'yan majalisa mu ya kamata mu fara yi a ƙasa, at grassroots level. To amma ɗan uwa rana mun fara moving ɗin za mu yi, amma al'umma da kake kallo, sai muka tsaya muka ce to bara mu karanta ma al'ummar tamu wani irin al'umma ne, kuma ina suka sa gaba, kuma meye tunaninsu. Ai ka faɗi wata magana, ka ce za a amfani da kuɗi. Muna gaya maka kuɗin zai yi aiki, amma ba za a samu biyan bukata ba.
Ita al'ummar da kace ku tsaya ku karance su din, wace irin al'umma kuka gano a
Yawa, mun karance su, kuma muna kan aikin yi karanta su, domin an saka wa mutane yunwa, suna da buƙatar abinci, abinci ya yi tsada. Duk mutumin da ka kalle shi shekarar da ta wuce, in ka kalle shi yanzu sai ya gan shi kamar wanda ya tashi daga cutar S. Ɗan kaɗan da irin ku 'yan uwa rana shine wanda ba kwa nuna alamar.
Da irin kuɗin gwagwarmaya masu ƙiba ko?
Kun sha wuya. Mu ma wallahi salatin annabi ne kawai. Ka gane? So in ka kalli wannan al'amarin da yake faruwa, mutane yanzu in ka zaunar da su, za ka yi musu wani karatu, kuma sannan za ka yi musu wani abu da yake zai taɓa hantarsu da zuciyarsu.
Ta yaya?
Yawwa. Ɗan uwa rana, muna da masu ilimi a ƙasar nan. Amma ka duba ka gani mutanen da suke yin Boko Haram. Ka duba ga mutum yana medical doctor, wani lecturer ne a university, wani kaza ne, wani kaza ne, wani lauya ne, amma sai a ce masa wannan bokon haramun ne. Ya ɗauki takardar ya yayyaga ta, ya zubar, ya je ya dinga kashe mutanen da in ya je gaban Allah a wuta zai sa shi. Wannan ka san akwai abin da suke amfani da shi, kwakwalwa suke amfani da shi suke wannan abu.
An canja tunani.
An canja tunaninsu. Ina yi professors mu da suke jami'o'i da doctors, sauran masu ilimi, waya a zai da ba za su iya zuwa su samu mutane su a zo a yi wani tafiya. Ai akwai wani movement da aka sa ne, the Movement of Nigerian Youth ne ko waye da sauransu, ana so a canja gwamnati.
To kana cikin tafiyar?
Amma na gaya musu, you are not ready. Domin ba za a zo a ce kowa yana can yana selfie, ana ta posting ɗin hotuna ana, na ce gaskiya ba ku shirya ba.
Ta ina za su shirya ɗin?
Yawwa, Ta yadda za a shirya, sai mun dawo ƙasa. Can ƙasa, at community level.
Mu yi me?
Su kansu al'ummar da suke cikin community, misali ɗan kasuwa ne wannan, ma'aikacin gwamnati ne wannan, dagaci ne wannan, mai unguwa ne wannan, waye, a samar da wani town hall meeting. Me yake damun wannan community din? Yara nawa ne ba sa zuwa makaranta? Yara nawa ne suke shaye-shaye? Yara nawa ne suke sai da kayan maye? Yara nawa ne suke daba? Yara nawa ne ba su da iyaye, ba su da aikin yi? Sai kun yi identifying wannan problems din, sannan movement din zai
Kenan matsala a fara gyara ta al'umma kafin ta shugabanni?
Sai an fara ta ƙasa. Ko gini ne, ba za ka faro da shi ta sama ba, ta ƙasa za ka fara.
Amma su shugabanni da suka gurɓata na ƙasan ɗin, idan aka yi ƙoƙarin saita alƙiblar su ko canja su, baka jin za su zama salar kuma gyara makomar su na ƙasa?
Ai ina gaya maka, su wa'annan gyaran su Allah ne kaɗai zai gyara su. Sai kuma mun faro ta ƙasan, sai mu to sama, sai Allah ya taimaka mana, sai mu gyara su ko mu canja su.
Kenan dai ba ranar gyara a Najeriya.
Akwai mana.
Ai ka ce waɗannan matasa ma ka gaya musu cewar ba su shirya ba.
Ai road map ɗin Ina ciki.
Kuma kana cikin su.
Road map ɗin, ɗan uwa Rano, dole akwai plan A, B, C.
Matakai ne kenan.
Matakai ne, sai mun fara ɗin, amma ba a fara ba ma kaga ba za a ci garan da za a gama ba.
A gurguje, kafin mu dawo jihar Kano da na ce zan maka tambaya ta kusan ƙarshe saboda lokacin mu ya kusa ƙarewa. A baya bayan nan aka sami yanayi da shugaban mulkin soja na Jamhuriyar Nijar ya zargi shugaban da ke mulki a Najeriya da wasu manyan kusoshin mulki da hannu wajen haɗa kai ko ƙawance da Faransa domin a zo a assasa wasu ƙungiyoyi na ta'addanci a arewa da ma bayar da sansanin sojojin Faransa a wani yanki na jihar Borno. Ƙungiyoyi ne ko na kare haƙƙin ɗan adam. Me ne ta cewar ka akan wannan abu?
To me aka yi? Ɗan uwa, na taɓa faɗa a baya. Na ce Najeriya nan ba mu da ƙasar da ta fice ta. Kuma ƙasashen da suka kewaye mu su waye? Sannan Faransa nan in ta shigo Najeriya, me ya matsalar mu da ita? Tell me.
Ba mu da matsala da ita.
Me ya matsalar mu?
In ta shigo Najeriya ba za mu samu matsala
Me ya matsalar?
Baka ji abin da masana a ƙasa da profesoshi suke faɗa ba?
To me ya matsalar?
Cewar duk ƙasashen da suka maje suka raina, korarsa ake, ana fatattakarsu saboda ba su da abin yi sai tatse arzikin ƙasar da ma'adanai suna ficewa da shi.
To yanzu sun shigo Najeriya ne?
To amma ana maganar raɗe-raɗin an je an yi haɗin kai
A'a, sun shigo. Ai duk
Amma ciwo da ma sai ya samu ake magani, ba rigakafi ake ɗauka ba.
Duk gaggawar unguwar zoma ai ta bari a haihu.
To dama shi ciwo an fi son a bari sai ya samu a yi magani.
To ai constitution muke amfani da shi a Najeriya. You cannot arrest a person in a place of suspect. Dole ka bari wanda ya aikata laifin sai ya shigo ya aikata sannan ka kama shi.
Wato ba za a iya tauna tsakuwa
To ta yaya? Waye zargi ne yayi? Ba kare gwamnatin tarayya nake ba, amma zargi ne.
Amma akwai zargin da ya fi ƙarfin a ce an gani an kau da kai har sai in matsala ta faru.
To yanzu abin ya faru.
To shine na ce ba za a iya kuma zurfafa bincike, musamman ƙungiyoyi irin ku ba, don tabbatar da adalci kowane ɓangare.
Ka taya mu bincike, in an tabbatar za mu ce ba mu yadda ba, tunda 'yan Najeriya ne, muna da haƙƙi.
Kamar da mutanen Najeriya fa suna sauraron ka. Kada su ce kana cikin 'yan ƙungiyoyin da suke zuwa a haɗe da gwamnatin ɗin
Ni wallahi ban taɓa zuwa Abuja wajen gwamnati na je na ce ina da buƙatar wani abu.
To amma girman zargin daga shugaban mulkin soji na makwabciyar ƙasa Jamhuriyar Nijar, a ce an ji kuma an naɗe hannu har sai in abin ya faru sannan a ɗau mataki.
To shi wannan Ai wannan demokradiyya ake a Afirka ma gaba ɗaya. Amma shi wannan shi da ya cin amana ma, ai ba ma son shi a lissafi.
A'a.
Yes.
Kai ma ɗin
To ya za ai cin amana ne. Alhaji, ka bari in faɗa, cin amana ne abin da wannan mutumin ya yi.
To.
Cin amana ne. Kana gadi na, kuma na ɗauki dukkan amana da wulaya na baka, ka tozartar da ni.
Shi kuma da yake ƙoƙarin kare amanar ƙasarsa fa da ƙoƙarin korar Faransa da take bautar da su.
To Wane ci gaba Nijar ɗin ta samu yanzu da ya hau mulkin?
Amma dai ai abu ne dama mai dogon zango kamar yadda suke faɗa, tunda har an bautar da su shekara da shekaru, yanzu ya zo ne sun shaƙi iskar 'yanci za su saita.
To shi ne na ce maka yanzu wani ci gaba Nijar ɗin ta samu, wani layi suka ɗauka
Akwai 'yan ƙasar da yawa da suke cewa an ɗauko hanyar ci gaban kuma suna masa uzuri.
Ɗan uwana nake watan mu ba abin da muke so a Afirka irin demokradiyya. Duk duniya ma yanzu ita ake yi.
Ko da ku za ta cutar da mu.
Me abin cutarwa a ciki?
Yanzu demokradiyya ta mana amfani.
Yanzu sojoji kake so su karɓi Najeriya?
Shine na ce a salon mulkin da ake da makoma ta matasa da kanka yanzu ka ce wasu gasa sun faɗa shaye-shaye, an jefa musu talauci, an hana su, an jefa musu jahilci.
Dan uwa na Dan uwa na, yanzu mulkin soja ne zai dawo ya hana shaye-shaye?
Demokradiyya ta yi rana kenan.
Wannan matsalar ta community da nake gaya ma, dan uwa na, wallahi is very sensitive issue. Ita ya kamata a koma a kalla. Domin idan har kai Allah ya rufa maka asiri, kana da gida, kana da mota da AC, 'ya'yanka suna zuwa private school, amma 'ya'yan maƙotanka suna nan suna kwana da yunwa, kuma suna tare da 'ya'yanka, in sun je makarantar sun dawo za su zo su zura tare da su, to za su zama maka, Allah ya kiyaye.
Yanzu a ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam irin naku, musamman taka, ba ku da wani ta cewa ko wani kataɓus kan wannan zargin, musamman ma ku bi diddigi dan a yi binciken adalci, sai dai ku naɗe hannu sai in matsala ta faru sannan?
Ai yanzu dan uwa na misali, kai kake ba da labarin nan yanzu, mu kuma muna nan muna bibiya. Duk abin da muka gani da shi za mu yi assessing. Yanzu har yanzu da ake cewa sojojin Faransa sun shigo Najeriya, ba mu gansu ba.
Amma dai kaga shugaban ka ya je kuma yayi
To wannan kuma shikenan tsakaninsa da shugaban wata ƙasa, sai in ce sai na biyu na ji me yake yi.
Yana mulkar taka?
It's not part of my duty.
A matsayinka na ɗan ƙasa?
Idan na ga abin signal ne ai. Idan na ga abin da ya shigo ƙasata an kawo abin da ba daidai ba, ba fa zan iya yin komai ba sai tare da ƙarfin gwiwar al'umma da kuma 'yan majalisa da sanatoci da na tura da wakilan gwamnatin tarayya.
Sai aka ce gashi ana ganin ana ƙoƙarin yunƙurin yin wani abu a gaba, sai ka ce kuma baka da yin abin da zaka iya yi sai ka ga wannan abin ya faru.
Yanzu dan uwar ba zan baka misali. Dan fashi ne ya je fashi, sai ya kawo kuɗi banki, sai banki su ce ba za su karɓi kuɗinsa ba. Misali nake so in maka, akwai layi da nake so ɗora. Za su karɓi kuɗinsa ko ba za su karɓa ba?
Ya danganta da irin sigar da ya zo da ita ko?
To ya za su gane wannan kuɗin na fashi ne ko ma na menene?
Comrade, yanzu fa kace ku za ku ma ɗauki gabaran maka gwamnati a Kano a kotu saboda gaba ba kwa so a zo a ƙara yin gada a Kano.
Yanzu
Irin wannan tahoɓasa ɗin ba za ku iya yi don tabbatar da an bi diddigi da yin bincike a matsala irin wannan da aka
Yanzu dan uwa na, wannan abin da ya faru ko ake zargin Bola Ahmed Tinubu da Faransa, menene gaskiyar al'amarin? Abin ya faru ko zargi ake yi?
Bincike ba a yi, ba ya iya
A'a, zargi ake yi.
Ko da zargi ne, bincike ba ya iya fito da gaskiyar zargi.
To shikenan, za mu ci gaba da bincike.
Amma dai yanzu ba kwa goyon bayan gaskiyar cewar akwai hannunsa a cikin al'amarin.
To dan Allah dan Annabi, dan uwa na, yanzu abin da ban gani ba, ni fa wakili ne na Allah subhanahu wataala doron ƙasa. Idan ban ga abu ba, ba zan yi shaidar zur ba.
Ƙungiyarka ba za ta bi diddigi cikin waɗanda za su shiga
Na ce maka muna bincike.
Za ku yi binciken nan gaba?
Muna bibiya. Muna bibiya.
Bibiya za ku yi ko bincike za ku yi?
To me bambanci bibiya da bincike?
Bibiya kun zuba ido kuna jira sai abin ya faru, bincike kuma za ku bi diddigi ku gano akwai matsalar da za ta iya faruwa ko ba za ta faru ba.
Bincike ɗan sanda ne yake bincike, amma mu aikinmu shine mu yi bibiya. Domin za mu ɗauki ƙafa mu tafi Faransa ne mu je mu ce da shi Macron ya suke da Tinubu? Amma akwai hukumomi na duniya wanda za su iya bincika su gano menene ke going on, amma mu ba mu da wannan right.
Kuma mu takaita a wannan, mu dawo jihar Kano da nace zan tambaye ka ta hanyar da za a iya inganta makomar jihar Kano a ƙarƙashin tsarin mulkin da ake yi. A gurguje a cikin minti 2, 3, waɗanne shawarwari zaka bayar idan da zaka haɗu da gwamna Abba Kabiru?
Watan gaskiyar magana, ni ba NNPP nake yi ba, kuma Ina yabawa mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a matsayinsa na ɗan mahaifa ta ƙaramar hukumar Gwale. Zan so a ce Abba Kabiru ya yi abubuwan da ba a taɓa yin irinsa a jihar Kano.
Wannan abu kenan.
Yawwa, abu na farko, muna da matasa wanda su ne damuwata. Mai girma gwamna, a jini kuma a sauraren da idon basira, wayannan matasan su ne matsalar jihar Kano. In ba a ɗauki matakin da ya dace ba, mai girma gwamna, ba mu da amsa da za mu gaya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ranar alkiyama.
Me za a yi don makomar tasu?
Makomar shine, mai girma gwamna, muna da kamfanonuwa waɗanda suke operating sama da guda 487 a sanda muka ƙididdiga mu a can baya kafin zuwan gwamnatin ka, mai girma gwamna. Muna da bankuna da suke jihar Kano, muna da manyan masana'antu, muna da ma'aikatu na gwamnatin tarayya wanda suke jihar Kano. Ya kamata 'yan Kano su sami gurabe a wannan guraren, duk da na ji an kafa wani kwamiti a can baya, ana ta ƙoƙarin a yi wannan abu. Sannan mai girma gwamna, akwai dama-damai wanda kullum muna ƙara kira ga mai girma gwamna a yashe dama-daman nan, a yi channel channel ɗin da za a samar da noman rani a jihar Kano, wanda abinci zai yawaita kuma zai yi sauƙi, domin mutane suna shan wahala, mai girma gwamna. Amma samun wannan abinci zai sa a samu sauƙin farashin kayan abinci a jihar Kano da arewacin Najeriya, har maƙotanmu su amfana.
Ana ganin gwamnatin za ta iya wannan aiki?
Ko da gwamnati ba za ta iya ba, mu mun san mutanen da za su iya zuwa su financing ɗin wannan project ɗin, su funding, kuma su yi MOU da gwamnatin jihar Kano, shekara kaza za su yi suna yi, kuma za su gina gidaje masu ɗimbin yawa wanda za a ba ma'aikata, domin da yawa ma'aikata suna gama aiki ba su da kuɗin da za su iya siyan gidaje, duba da yanayin halin da aka shiga a ƙasa a yanzu na tattalin arziki. Mai girma gwamna, akwai, mai girma gwamna, da za a bani dama, shawarwarin da muke da su suna da ɗimbin yawa wanda muke so mu bayar, wanda za su kawo ci gaba a jihar Kano.
Ƙarƙashin wannan cibiya ta ku ta kare kun taɓa rubutawa a dunkule kun je kun miƙa?
Ƙarƙashin wannan cibiya ta Ni Lokacin da mai girma gwamna ya zama gwamna, na yi masa congratulation a wayarsa, kuma na nemi ya bani audience, amma ni officially ba rubuta na tura ba gaskiya.
kafa mulki? To nan gaba kana da niyyar za ku rubuta waɗannan shawarwari a rubuce dan a tura?
Mai dan gwara na ka ba da shawara mai kyau, kuma za mu yi insha Allah.
To Allah ya taimaka ya kuma yi riko da hannayenku, ya sa shugabanninmu su karkato ga al'amura da suka shafi cigaban al'umma fiye da buƙatu na ƙashin kansu.
Amin. Amin ya Allah.
Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan tattaunawa da kasance tare da bakonmu Comrade Balarabe Shehu Leko kenan, Darakta na cibiyar kare haƙƙin ɗan Adam, Center for Human Rights and Community Development Service Initiative, wato HRCSI a taƙaice, kuma babban jami'i wato senior member a cibiyar samar da mafita kan rikice-rikice tsakanin al'umma ta Najeriya da ake kiranta Institute for Crisis Resolution. Comrade, mun gode ƙwarai da gaske, a yi sallama da masu kallo.
To jama'a, muna muku fata alkhairi. Ya Allah Subhanahu wata'ala ya shiga cikin al'amuranmu, ya gyara mana shugabanninmu, kuma ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa da ake ciki. Allah ya riko da hannayen shugabanninmu, ya ba su ikon tausaya mana da yi mana adalci a cikin wannan al'amari na yau da kullum. Kuma Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncinmu, ka tsare Najeriya, jihar Kano, arewacin Najeriya da musulunci.
Amin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ibrahim Isaac dan Uwarano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.